Waɗanda ina jin na karanta su tun wajen 1988. A Haƙiƙatu Tauhid kam na karanta shi tun wajen 1986 da bakwai, lokacin ina sakandare, sama da shekara 30 ko 35. A rubuce-rubucensa da ya yi wanda yake mayar da martani ga 'yan boko aƙida da 'yan ba ruwan Allah da mulhidai da waɗanda suke ƙoƙarin aro a tsarurruka na waje kamar irin gurguzu da sauransu, rubuce-rubucen da ya a wannan fagen suna da amfani ƙwarai da gaske kuma suna da kyau. Daga ciki akwai littafinsa Al-Hululul Mustawrada da ya magana akan wato neman fita daga matsatsi da muke ciki ta hanyar aro wasu tsare-tsare daga mutanen yamma, da yake nuna cewa zai wahala a iya samun dacewa ta nan. To yana da rubuce-rubucensa a wannan ɓangaren, suna da ƙwarai, suna da amfani musamman ga wanda yake da'awa a tsakiyar waɗanda suka yi imani da rayuwa ta mutanen yamma. Ya yi rubuce-rubuce masu kyau kusan da shi da malaminsa Muhammadu Ghazali ta fuskar raddi ga waɗanda suke ƙanƙamewa rayuwa irin ta Turawa 'yan boko aƙida. Littafansu suna da kyau ƙwarai da gaske ta wannan nahiya. Kasancewarsa malami da ya yi rubuce-rubuce a cikin abubuwa da dama, yake da kuma ra'ayoyi da dama a cikin al'amura da suka shafi rayuwa, dole ne za a saba da shi a abubuwa da yawa. An sani cewa tasowarsa ya taso a cikin ƙungiyar Ikhwanul Muslimin, ƙungiyar Ikhwanul Muslimin wanda Hassan al-Banna ya kafa, a cikinta ya yi taso, a cikin girma, ya ɗau lokaci a ciki yana ta abin nan. Saboda haka wasu ra'ayoyuka da ƙungiyar take da su shi ma yana da su, amma akwai abubuwa kuma da ya saba musu. Kasancewarsa malami ne, yana iya yadda da su a wasu abubuwa, yana iya saba musu a wasu abubuwa daban, wanda duk wanda yake karatun littattafansa zai san da haka. Akwai ra'ayoyi nashi waɗanda mu kanmu Ahlus sunna mun saba da shi a cikin su da dama. Yana da wasu ra'ayoyi da yake da su da fatoyi da yake da su wanda muka saba masa akan su. Daga cikin irin fatoyinsa waɗanda Ahlus sunna sun saba masa akan su, kamar fatawarsa ta halaccin mutum zai iya gaisa da mace wacce take ajnabiya, ko fatawarsa ta halaccin jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe idan ya zanto ba su ƙunshi wani abin da yake ɗauke da batsa ba ko maganganu marasa kyau, yana gar wannan halal ne ba komai. Da wasu fatoyinsa wanda malamai da yawa sun saba masa a kansu. Kuma ɗabi'a ce ta ilimi, mutum ya yi nisa a cikin ilimi za a iya samun sa da irin waɗannan. Wannan ba shi zai sa ka manta da wasu abubuwa nashi masu kyau ba, dan ya yi wasu abubuwa waɗanda baka yarda da su ba, to wannan kuma ba zai sa duka gaba ɗaya ka rushe shi ba, ka ce duk gaba ɗaya bai da amfani. A tarbiyyar da muka samu daga manyan malamanmu ba haka take ba. Kuma na san lokacin da ya rubuta littafinsa Alhalal wal Haram, wannan littafin nashi ya daɗe, sai yana daga cikin littafansa na farko da na karanta sama da shekara 30, Alhalal wal Haram fil Islam. Lokacin da aka je za a kai shi ƙasar Saudiya, za a shigar da shi ƙasar Saudiya, aka tura shi zuwa ga Ibn Baz, Abdullah bin Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Aka tura masa akan ya ba da izini ko ya hana a shigo da shi ƙasar Saudiya. A lokacin ya duba ya ga wasu mas'aloli guda 8 wanda yake ganin ya saba masa da su, irin mas'ala ta hijabi, irin mas'ala ta abin da ya shafi jin kaɗe-kaɗe da sauransu, da wasu mas'aloli ne guda 8 wanda yake ganin a cikin littafin ya kamata ya sake dubawa. Ya sake ya rubuta wa shi Al-Qaradawi wannan mas'aloli, yake gaya masa cewa yana son ya ƙara duba waɗannan mas'aloli kuma ya canza ra'ayinsa a kansu. A lokacin shi Qaradawi ya rubuta masa cewa in akwai wani mutum a bayan ƙasa da zan iya haƙura da ra'ayina saboda shi da saboda girmansa da nake gani, to kai ne.
Saboda yana girmama Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kamar da aka sani ɗabi'ar malamai da dama na duniya waɗanda sun saba da shi amma suna ga girmansa saboda dattakonsa. To shine ya ce in akwai mas'alar da zan iya saba da zan, wato in akwai mutumin da zan iya barin ra'ayina saboda shi, to kai ne. Amma ni wannan abin ina fahimtar sa a matsayin addini ne, kuma abin da na fahimta kenan, saboda ba zan iya janyewa ba. Yayi masa misali da littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Akwai littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani a lokacin Hijabul Mar'atul Muslima, kafin ya mai da shi Jilbabul Mar'atul Muslima. Yana daga cikin littafan da ake sayarwa a ƙasar Saudiya, duk da cewa fatawarsa a game da jilbab da niqabi ta sabawa fatawar malaman Saudiya. Yace to amma ai ba ku hana a sayar da littafin sa ba. To nan da nan Ibn Baz ya bari aka saki littafin, aka ci gaba da ni kaina daga Saudiya aka so min shi. To kaga waɗannan su ne malamai na Allah, saɓani baya sa su rushe. Kaga littafi ne wanda akalla yana da shafi sun fi 400, ya fi 400. To dan ka samu matsaloli takwas a ciki wanda baka yarda da shi sai ka rusa littafin duka. Wannan littafi bayan ya rubuta shi ya ba wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ya ce ya masa takhrijin hadisan ciki, ya bayyana masa sahihai da wanda ba sahihai ba a cikin littafinsa. Ya ba wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda a dalilin wannan ya rubuta littafinsa Ghayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram. Baka ɗaukan wani littafi kai masa hidima ta fuskar fitar da hadisansa kai musu hidima sai in yana da muhimmanci. Inda littafi ne tarkace marar amfani marar muhimmanci ba zai tsaya masa wata ma ya bata wa kansa ba. Na san banda wannan ma akwai littafinsa Mushkilatul Faqr fil Islam, matsalolin talauci a musulunci, wa kaifa alajahu al-islam, mushkilatul faqr wa kaifa alajaha al-islam, wanda wannan littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya masa takhriji, yayi takhrijin littafin Mushkilatul Faqr wa kaifa alajaha al-islam, matsalolin talauci ya aka ta yaya musulunci ya magance shi, ya magance su. To saboda waɗannan malamai duk da sun saba masa abubuwa da yawa, ina tunawa lokacin da Sheikh bin Baz yayi fatawar halaccin yin sulhu da Yahudawa, a bawa Falastinawa yancin su su zauna lafiya, su zauna a ƙasashen su lafiya, a yi sulhu da Yahudawa. A lokacin Sheikh Al-Qaradawi ya saba masa, yayi rubutu yayi wa Ibn Baz raddi akan wannan. Ibn Baz ya kawo hujjojinsa na sulhu da Banu Isra'il cewa annabi ma ya sulhu da Yahuda, ya sulhu da kafirai, ya sulhu da mushrikai. Shi kuma ta wani ɓangare yana ganin waɗannan ba waɗanda za a iya sulhu da su ba ne da sauransu. Kaga sun saba a nan, amma ba mu taɓa jin babacin wani malami daga cikin su yana kira akan a rushe Yusuf al-Qaradawi. An ci gaba da girmama shi a ƙasar ma, don ina tunawa a shekara ta 1996 shi aka ba wa Ja'izatul Malik Faisal ta Khidmatul Islam, da shi da Sayyid Sabiq. Sayyid Sabiq ɗaya daga cikin malamai ne waɗanda Allah ya ba su ilimi amma suna dangantuwa ga Jama'atul Ikhwanul Muslimin. Ya koyar a Ummul Qura, ya jima a nan yana koyarwa. Littafin sa Fiqh Sunna shahararren littafi ne. Bayan an bijiro da shi akan kwamitin malamai sun yarda cewa eh wannan ya cancanta. Har ɗan lokaci ƙanƙani ba daɗewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ziyarci ƙasar Saudi aka karɓe su, mufti na yanzu ya karɓe shi, ya karɓi baƙuncinsa. Dama ba wannan ne yanzu muke yi ba, ballantana mai ta kawo misalin irin wannan. Kasancewar mutum ya samu zamewa a wasu abubuwa ba shi yake nuna kuma duk alherinsa shi kenan ka rufe ido ka ɗauke shi da shi da Iblis ko da shi da shaiɗan duk ɗaya suke, ko da shi da wani babban maƙiyin addini, maƙiyin musulunci wanda ya yi faɗa da addini, ya faɗa da masu addini, ka ɗauka duk ka kai musu hukunci ɗaya ba. Wannan ya saɓa wa tafarki na magabata, kuma ba haka muka samu tarbiyyar magabatanmu na farko da kuma waɗanda muka riska da rai kafin Allah ya karɓi ransu, irin su Sheikh bin Uthaymeen, irin su Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz shine farkon shugaba da ya riƙe Jami'atul Islami, shine ra'is, shine na'ibin ra'is. Lokacin ra'is shine sarkin Makka lokacin na farko, wanda lokacin aka buga shine Faisal, kuma daga nan aka ci gaba da duk wani wanda yake sarauta shine shugaban jami'ar, sannan wanda zai riƙe ta shine na'ibin ra'is, ra'isin jami'a. Sheikh bin Baz a lokacin al-Majlisul A'la wanda zaka ce Supreme Council Na jami'ar Islamiyya ya tattare mutane daban-daban daga ko'ina a duniya. Ya tattare a lokacin akwai irin su Abul Hassan Ali Annadwi, akwai irin su Mahmud Sawaf, akwai irin su Muhammad al-Majzub, akwai irin su wasu da ciki irin Nasir al-Abudi wanda ɗan ƙasar Saudiya ne kansa, da wasu waɗanda Abul A'la al-Maududi. An yanzu da cewa an san akwai wasu abubuwa nashi wanda ba sa tafiya tare da fahimtar sunna, amma kuma kasancewarsa wani malami a nahiyar da yake kuma ya kaddamar da wani abu na gudunmawa ga addinin musulunci bai sa an yi watsi da su ko an fito ana taya kasu ba. Saboda haka wannan shine matsayinmu, kuma wannan shine matsayi na duka wasu ahli sunna masu hankali. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya gafarta masa, ya ji kansa, ya karɓi ayyukansa da ya na kware, ya gafarta masa kurakuransa, Allah sa ya huta.